Wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Kuma gwada shi kaga yanayi.
Assalamu alaikum.
A wannan ɗaki, ɗakin taro na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke nan cikin Gwallaga a jihar Bauchi, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu damar haɗuwa a irin wannan lokaci domin mu tattauna abin da ya shafi musamman. So haka wannan jama'a da suke nan na ɗauka cewa dubbin. Wannan takarda da take gabanmu, wadda take da taken As-Sunanul Ilahiyya Mafhumuha, ma take ciki a yanzu rayuwarmu gaba ɗaya, wannan as-sunan al-ilahiyya su suke gudanar da ita. Wannan sunan ilahiyya su suke gudanar da rayuwarmu gaba ɗaya. Idan muka duba, za mu ga da yawa daga cikin masu da'awa da masu karantarwa wani lokaci sukan manta da wannan ɓangare mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, shine ɓangaren sunan ilahiya. Wani lokaci sai ka ga mai da'awa ko mai wa'azi, bisa rashin sani, ba wai ganganci ba, bisa rashin sani yana yi wa abubuwa tafsiri, fassara irin ta 'yan gurguzu, at-tafsirul maddi, fassara irin ta 'yan gurguzu, 'yan duniya, maimakon ya yi amfani da abin da Alkur'ani da Sunna suka zo da shi wajen fassara yanayi da al'umma za ta samu kanta a ciki. Duk wani abu da ka sani yana gudana a rayuwarmu ta yau, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya shirya dokokin da suke tafiyar da abin. Kowane abu yana da asbab, yana da nata'ij. Akwai asbab waɗanda idan sun faru, to za su bayar da wasu nata'ij ne. To haka rayuwar ɗan adam take tafiya. To amma za ka samu da dama daga cikinmu waɗanda watakila ba su tsaya sun zurfafa tunani da karatu ba, suna yi wa abubuwa fassara irin fassara 'yan gurguzu. Komai sai alaƙanta shi da rayuwar duniya tsantsa, a manta da rayuwar ta addini. Mu waɗanda muke kira zuwa ga addini, musamman ma malamanmu na sunna, su ya fi kamata a ce sun san abin da ya kamata su fassara wa mutane abubuwan da suke faruwa, ba su fassara ta 'yan duniya ba. Shi ɗan duniya kullum abin da yake rubawa abubuwa na kurkusa da shi da yake gani, yake taɓawa, yake mu'amala da su yau da gobe, ita ce almadda. Ita kawai ya yi imani, kamar ɗan gurguzu da yake cewa la ilaha illa madda. Wannan almadda ita ce abin bauta a gurinsa. Ita ya gani, ita ya taɓa, ita ya ji, ita take kusa da shi. Saboda haka komai ya tashi sai ya fassara shi da wannan. Abubuwan da suke faruwa misali a ƙasanmu a yau da kuma duniya ma gaba ɗaya, za mu ga abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da zubar da jini da taɓarɓarewar tsaro da waye da waye da muke ta fama da su. Wanda yake fassara ta ɗan duniya kawai, shi abin da yake dubawa, ko ya ce saboda lalacewar 'yan siyasa, ko ya ce saboda tattalin arzikinmu ya lalace, ko ya ce saboda matasa ba a samu musu aikin yi ba. Wannan tafsir ne maddi, ba shi ne tafsir na musulunci ba. Laisa huwa tafsir al-islami, haza tafsirun maddi. Ana ganin cewa idan aka samu mutane aiki, shikenan matsalar mu ta kau, ba za mu ƙara samun shiga wata matsala ba. Ko muka samu shugabanni wanda ba sa sata, shikenan matsalar mu ta kau, ba mu da wata matsala kuma. Wanda kuma kai mai addini ba haka ya kamata ka fassara abubuwa ba. Ka ce tattalin arzikinmu in yayi kyau shikenan, a yi empowering ɗin yara, A samar musu aikin yi, a mata a samar musu hanyar samun kuɗi. Saboda haka ta haka ne za mu warware matsalolinmu na society, matsalolinmu na lalacewar tarbiyya. Wannan ba shi ne abin da shi mai ilimi na addini ya kamata ya karkata zuwa gare shi ba. Wannan tafsir ne maddi. Mu waɗanda hukunta rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka ya zama na a yau za mu fara karanta wannan takarda, sai mu zo mu ƙarasa in kuna da lokaci. Amma kamar yadda za ku gani, abu na farko, al-madkhal. Al-madkhal kamar ita ce muƙaddima ta ita wannan takarda, wadda take baka surar takarda a dunkule. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai nake cewa fa inna mimma la yartabu fihi mu'min. Ba za mu tsaya mu bi saboda duka na san ƴan uwa ne talabatul ilm, ba za mu ce za mu bi kalma kalma muna fassara ba ma, amma za mu kalli abin a dunkule saboda mu samu mu yi karatun da yawa. Fa inna mimma la yartabu fihi mu'minun anna ma fil alami kullihi من نبات وجماد وحيوان وإنسان وأجرام سماوية وأرضية، وما يقع من حوادث كونية كنزول المطر وهبوب الرياح وانفجار البراكين وتعاقب الليل والنهار، وما يحصل للإنسان في خلقه وتكوينه من بطن أمه، وما يحدث له وللأمة من شقاء وسعادة ورفعة وسقوط وصعود وانحطاط وقوة وضعف ونصر وهزيمة وغير ذلك من الأحوال التي تحل بالأفراد والمجتمعات، كل ذلك لا يقع عن طريق الصدفة، وإنما يقع وفق قانون إلهي عام دقيق ثابت. Na jin wannan hakika ce da dukkanmu mun yarda da ita, cewa da wani abu da muke gani yana faruwa a duniya, da wasu abubuwa da muka yi amfani da su a duniya, tsirrai ne, abubuwan da suka shafi dabbobi ne, ɗan adam da sauran abubuwa na halitta a sama da ƙasa, da abubuwa da suke faruwa yau da gobe a rayuwarmu ta duniya, kamar saukar da ruwa, kaɗawar iska, fashewar abin nan, aman wuta na duwar watsu, da zazzagayawar dare da rana, da sauran abubuwan da suke faruwa ga ɗan adam tun daga halittarsa a cikin mahaifiyar. Yi imanin cewa ba haka kawai kwatsam suke faruwa ba, dole akwai wani ƙa'ida ta Ubangiji da wata doka ta Ubangiji da yake gudanar da wannan. Wani a dunkule ishara ce zuwa ga as-sunan ilahiyya. Za mu gani cewa as-sunan ilahiyya iri biyu ne, akwai alkauniya, akwai kuma al'insaniya ko albashariya. To amma duka a dunkule waɗannan sun ƙunshi duka abinda ake kira sunan ilahiyya. Allah subhanahu wataala bai bar wani abu ba da bai saka shi a cikin tsari ba. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard. Ga al-ilah shine abun bauta na gaskiya, in ka dama ka jingina ta zuwa ga ar-rabb, shine rabbul alamin, ko ka ce as-sunan al-ilahiyya ko ka ce as-sunan ar-rabbaniyya, duk abu ɗaya yake nunawa. ولقد أشار العلماء قديما إلى هذه السنن لأن فهمها غير بعيد عن أذهانهم، ومراعاتها جارية في تصرفاتهم، كما لم يضعوا كتبا في فنون الفقه وأصوله أو اللغة أو أصولها وهلم جرا، لعدم حاجتهم إلى ذلك. لكن اليوم الحاجة إلى بيانها قائمة، وضرورة تبيينها ماسة لبعد مجموع الأمة. لبعد مجموع الأمة عن معين الوحي وغفلتها عن هداية الأنبياء. A da can malamai abin nan, malamai a cikin maganganunsu sun yi ta ishara zuwa ga sunan ilahiyya a littattafansu da maganganunsu, amma ba su samar da wani fanni wanda sunan shi kenan fanni na sanin as-sunan ilahiyya ba. Babu wasu rubuce-rubuce da aka yi akan wannan a da can zamanin da, ba a samu wasu rubuce-rubuce sunansu as-sunan ilahiyya ba.
A samu wani fanni da yake tsaye da ƙafafuwansa ba, da za a sa masa usul da furu, duk ba a samu wannan ba. Amma kuma abin bai fita daga ƙwaƙwalwarsu ba, suna tunanin abin, suna lura da abin, kuma suna sanya shi a cikin maganganunsu, kamar yadda za mu gani a cikin paper. Mun yi ta quotation daga wasu malamai waɗanda suka yi ta ishara zuwa ga wannan as-sunan na Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka sani, fannoni na ilimi irin su fiqhu, su usul, suwa da sauransu, da littattafan lugha, nahwu, sarfu da sauransu, a da can zamanin sahabbai, tabi'ai, duk ai babu wasu littafai da aka ware da waɗannan fannoni. Amma daga baya an zo an fitar da kowane fanni, an masa littafinsa, ya zama yana cin gashin kansa. To haka ita ma wannan as-sunan ilahiyya, kasancewar a yanzu akwai buƙatar a samar da wato nazari na musamman a kanta, to sai zanto an yi rubuce-rubuce da yawa a kanta, kamar yadda za mu gani a ƙarshen wannan bahasi na kawo littattafan da ne amfani da su. Za a ga littattafai da yawa wanda za mu ishara zuwa ga wasu, musamman ma muhimman a cikinsu da zan sunan Allah fi khalqihi. Wannan maganar Rashid Rida ce a cikin tafsirinsa Al-Manar. Za ku ga na sanya ta a cikin baka biyu. فيجب على الأمة في مجموعها أن يكون فيها قوم يبينون لها سنن الله في خلقه، كما فعلوا في غير هذا العلم من العلوم والفنون التي أرشد إليها القرآن بالإجمال، وقد بينها العلماء بالتفصيل عملا بإرشاده، كالتوحيد والأصول والفقه. والعلم بسنن الله تعالى من أهم العلوم وأنفعها، والقرآن سجل عليه في مواضع كثيرة. Wannan tana ƙarfafa maganar da na yi ta farko cewa wannan ilimin duk da baya da wasu rubuce-rubuce a da can da aka yi na musamman a kansa, to amma akwai buƙatar haka, akwai buƙatar al'umma a samu wasu daga cikin al'umma waɗanda za su tsaya wajen su ga sun fitarwa da al'umma waɗannan sunanul ilahiyya ɗin da ƙa'idojin da suke tafiya a kan su, su sanar da su kamar yadda suka sanar da sauran ulum kamar tauhidi da fiqh da sauransu. Wa hadhihi ad-dirasatu fi tariqiha ila bayan juz'in min as-sunan al-ilahiyya. Wannan nazari zai magana ne akan wani ɓangare na sunan ilahiyya, wa huwa ma yata'allaqu bi ta'rifiha. Akwai ba'un a nan, a gyara. Wa huwa ma yata'allaqu bi ta'rifiha wa aqsamiha wa khasa'isiha, abinda yake da alaƙa da ta'rifin ita sunanul ilahiyya din da kashe-kashenta da kuma khasa'is ɗinta. Fi a luga, kamar yadda aka sani, Ibnu Faris a cikin littafin sa Maqayisul Lugha yana cewa as-sinu wan nunu aslun wahidun muttari wa huwa jarayanu shay'i wa ittiraduhu fi suhula. Ce da sin da nun da menene jigon ma'anar kalmar. Daga cikin abin da aka ɗauko da nan, alqasdu alladhi turiduhu, inda ka sa gaba, shi ma ana kiransa awailuha. Wastannat at-turuq wadahat wa bana sananuha wa tanahriqi wa sunanihi. Duk wannan a harshen Larabci. Kuma as-sunanul ilahiyyati fil bashar, as-sunanul ilahiyyati fil kaun. Al-kaun shine duniyar da muke rayuwa a cikinta, da halittar da Allah yi, halittar da ya ta ɗan adam, ta dabbobi, ta tsirrai, halittar da ya ta sama, ta ƙasa, ta rana da wata. Wannan su ne alkaun. Ce alkaun duk wani alka'in, duk wani alka'in, sawa'un ka'in bashari, ka'in hayawa. To kuma duk abin nan da Allah ya tsara wa ɗan adam da zai gudanar da rayuwarsa a kai, na yi kaza bar kaza, wannan sunna ce ta Allah, kuma akwai nata'ij, akwai sakamako. In yayi abin da yake Allah yake so, to akwai sakamakon da yace zai masa. In kuma yayi ba yadda yake so ba, akwai sakamakon da zai masa. To kaga wannan ita sunna ce da ta sha bamban da sunnar halittar sama da ƙasa da sauransu. Wannan ita ce sunna da ta shafi yadda Allah ya tsara wa ɗan adam ya rayu. An fahimta? Akwai bambanci tsakanin halittar ɗan adam ɗin shi karan kansa, wannan sunna ce kauniya, halittarsa baya da zaɓi a yadda za a halicce shi, baya da zaɓi zai zo baƙi ne ko zai zo fari, zai zama dogo, zai zama gajere, zai zama ɗan Afirka, zai zama Balarabe, zai zama Bature. Duk ɗan adam bai da zaɓi a nan, sai yadda ya samu kansa kawai. Wannan sunna ce kauniya, sunna ce kauniya. Duk abin da ɗan adam bai da zaɓi a cikinsa, to yana cikin sunanul kauniya. Amma abin da Allah ya ba wa ɗan adam zaɓi na yayi ko kai yayi, to kaga anan dokokinsa ne da ya shimfiɗa wa ɗan adam Tun daga lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya saukar da shi a bayan ƙasa, ya saukar da waɗannan dokokin tare da shi. To wannan sunna ce ta Allah fil bashar, tana da nata'ij ɗinta. Idan yayi abin da Allah yake so, ya ji daɗi; in yayi abin da Allah baya so, ya sha wahala. Na hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Saboda haka akwai natija ta kabi ko ka ƙibi. To wannan ita ce sunnar Allah al-ilahiyya, sunan ilahiyya fil bashar, lakin sunan ilahiyya al-ijtima'iyya. To mu ɗauki ta farko, amma sunan ilahiyya al-kauniyya fa huwa al-qanun al-qahri alladhi takhda'u lahu jami'u al-kainat al-hayya fi wujudiha al-maddi wa jami'u al-hawadith al-maddiyya, wa yakhda'u lahu al-insanu fi wujudihi al-maddi مما يطرأ عليه من نموه وحركة أعضائه ومرضه وهرمه وتعاطيه ما هو من أسباب بقائه وسلامته، تعاطيه ما هو من أسباب بقائه وسلامته، kamar abinci, kamar magani. Allah ya sa ɗan adam ba zai rayu ba sai da abin da zai ci, sai da abin da zai sha. Ba zai iya rayuwa ba ba ci ba sha, ba iskar da zai shaƙa, sai da inda inuwar da zai zauna, da sauran abubuwan da su ne za su kiyaye masa rayuwarsa da zamansa lafiya a duniya, a rayuwarsa ta ɗan adam. Wa hadha la yakhtalifu fi wujudihi ahlu al-ilmi bi hadhihi al-umur al-maddiyya, ولا يختلفون في خضوعه للقانون القهري، لا يخرج عنه بهل. القانون القهري shine wanda baka da zabi, shine alqahri din, ko ka ki ko ka so, haka dokar take ta Allah. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsara zubinka da hannaye biyu da kafafuwa biyu da idanuwa da kunnuwa da kai, ya maka zuciya, ya maka sauran kayan ciki da sauransu. Ba ka da zaɓi ka ce za ka rayu, kai ka zaɓi ka rayu, amma ba ka buƙatar waɗannan abubuwan, ba ka da wannan zaɓin. In kuma za ka rasa waɗannan abubuwan, to sai ka ji rayuwar taka ba za ta tafi daidai ba. To wannan shine alƙanunul qahri. Duk halittu suna tafiya akan wannan alƙanunul qahri. Saboda haka za ka ga cewa sama da ƙasa da hudowar rana da faɗuwarta da sauransu, duk wannan suna tafiya ne akan abin da Allah subhanahu wataala ya ce su tafi a kansa. Qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i. Saboda haka ba su da zabi, ba su da zabi a nan, da mutum da dan adam da dabbobi da sauransu, dukansu suna tafiya ne a bisa tsarin farko da Allah subhanahu wataala ya so tafiyar da su akai. To wannan ita ce al-sunan al-ilahiyya al-kauniyya, as-sunan al-ilahiyya al-kauniyya. Saboda haka ita kanun ɗinta kanunin ne ƙahari, kanunin ne ƙahari. Baka da zaɓi game da rashin lafiya da warkewa. Dan adam ba shi yake zaɓa wa kansa ya rashin lafiya ba, ba kuma shi ne zai iya samar wa kansa waraka ba, sai sanda Allah subhanahu wataala ya samar masa. To kai wannan ba ta yi min kabe kabe ba, ta dan baya kaɗan yauwa, ko ita ma ka kanun ɗin ce sai ya zama ƙari ɗin ita ma to. وقد عبر عنها الأستاذ محمد رشيد رضا بالنواميس الطبيعية. رشيد رضا أتكين تفسير سا يا كراتة النواميس. النواميس سنة القوانين. كلمة ناموس yana nufin قانون, yana nufin dokoki. Ce annamus shine alqanun. At-tabi'iyya wacce shafi ɗabi'a, ta shafi nature, abin da yake kewaye da mu na halittu. Faqala wa amma an-nawamis at-tabi'iyya, a nan yana nufin alqanun abin as-sunan al-ilahiyya al-kauniyya. Fal muradu min an-namus الطريقة الثابتة المضطردة التي يحكم الله بها الكون. الطريقة الثابتة المضطردة hanya ce wacce ke tabbatacciya, kuma al-muttarida wacce ke tafiya a haka ba kakkautawa, take tafiya ba kakkautawa. Allati yahkumu Allahu biha al-kaun, wanda ita Allah yake hukunta duniya gaba ɗaya. To alqur'ani cike yake da bayanin wannan sunnar kauniya din. Alqur'ani cike yake daga ciki ga ayoyi nan, kamar inda Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa laqad khalaqna al-insana. Kaga wannan abin da ya shafi halittar sama da taurari da sauransu.
Haka suke tafiya akan wannan tsarin da Allah ya riga ya ɗora su akai. Halittar duk canje-canje da ake yi na dokoki a duniya, ka taɓa ji za su canza dokar yadda ake halittar ɗan adam, a ce an bi wani tsarin da ba shine Allah subhanahu wataala ya sanya ba? Ba zai yiwu ba. Bal la dakhala li iradati wa mashi'ati fi hadha kulli. Bai da ma mashi'a anan, ce shi ga yadda yake son kansa. Tushen sanin wannan dokoki na Ubangiji da ya shimfiɗa rayuwar ɗan adam ko ya shimfiɗa rayuwar duniya a kai, tushen shine an-nazar wa ta'ammul wal mushahada wal istiqra' wat tajarub. Mutum ya tsaya a yi nazari, a tsaya a yi tunani, a je abu abubuwa a gansu yadda suke gudana, a yi bincike na kalele cewa na bin kwakwafi, a yi gwaje-gwaje. Duk ba ta haka ne ake samun ana faɗaɗa shi wannan ilimi da ya shafi as-sunanul ilahiyyal kauniyya, gwaje-gwaje da bincike da sauransu. Wanda ya fi kowa bincike da lalibe da abin da shi zai fi kowa sani akan wannan. Wanda ya bi hanyoyin da zai bi ya sani, shi zai fi kowa sani. Kama qala ta'ala: "Qul inzuru madha fi samawati wal ard." Qul inzuru, ku je ku yi nazari, me a sama, me a ƙasa. Wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Aw lam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Kaga Allah kiraye ga ɗan adam ya je nazari. Ta hanyar nazari da bincike da lalibe da gwaje-gwaje, ta hanyar ne zai faɗaɗa iliminsa da wannan dokoki da Allah ya shimfiɗa duniya a kai. Wa hadhihi al-ma'rifa, wannan ilimin na sanin abin da dokokin Allah suke gudanar da duniya gaba ɗaya, mutahatun lil jami', ba na wane da wane bane, kowa da kowa. Al-muslimu wal kafiru kullun ya'khudhu minha biqadri ma bazala min asbab al-ilmi wal ma'rifa. Da musulmi da kafiri anan babu bambanci, kowa gwargwadon irin yadda ya iya bakin kokarinsa ya bi hanyoyin da zai samu ilimin, to gwargwadon abin da zai samu kenan. Ba a ce musulmi zai fi kowa samun ilimin abin da ya shafi halittar sama da ƙasa da abubuwan da Allah ya zuba a cikin a duniya ba. Ba ce sai musulmi ba, kowa da kowa. Allah cewa a je a duba, to duk wanda ya fi dubawa, ya fi lalibe, ya fi bincike a kai, ya fi gwaje-gwaje, to sai shi zai fi kowa samun ilimin wannan. Kullun ya akhudhu minha biqadri ma bazala min asbab al-ilm wal ma'rifa, wala yatawaqqafu al-ilmu biha ala al-iman was salah wat taqwa. Ba sai kana da imani, kana da tsoron Allah sannan zaka samu wannan ilimin ba. Baya buƙatar imani da taqwa da waye. Shi ilimin kawai wanda yafi ƙoƙari, wanda yafi samun sa kenan. Bal aktharu an-nasi jiddiyatan wa nashatan fi an-nazar wal bahth aktharuhum wuqufan ala hadha al-qanun bijawanibihi wa juz'iyatihi. Wa idraku hadhihi as-sunnah al-kawniyya al-ilahiyya inma yatimmu bil fitra. Bil fitra akan riski wannan cewa haka Allah ya aje abin. Baya buƙatar sai wani ya zo ya maka wa'azi ko sai kai ma wani wa'azi zai fahimci cewa ga yadda ake haihuwar ɗan adam, ana haihuwar ɗan adam a cikin wani. Baya buƙatar, da fitra an san yadda rana take huduwa da yadda take faɗuwa. Wannan duka baya buƙatar sai an yi wa mutum wa'azi. Bi fitratihi yasilu ila hadhihi al-ma'rifa wala yahtaju ila iman. ولهذا حتى الكفار يدركونها بفطرهم. Shi yasa in aka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, suke cewa Allah. Waye halicci sama da ƙasa, waye halicce ku, suke cewa Allah. Ba wa'azi aka zo aka yi musu ba, amma da fitrar su da Allah ya yi ta a haka, sun fahimci cewa waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala shi ya zuba su a haka. Wa yudrikuna ittiradaha ala an-nahwi al-mu'tad, sun san haka haka take, rana ta fito daga yamma, daga gabas ta fada yamma, ta fito daga mahudarta ta fada mafadarta. Haka tunda aka yi duniya haka take ta gudana. Wannan baya buƙatar sai mutum ya imani ne zai gane haka. Baya buƙatar sai mutum ya yi imani ne zai gane cewa haɗuwar namiji da mace tana ake samun ɗa. Baya buƙatar sai da imani zai fahimci wannan. Baya buƙatar cewa in yana jin yunwa sai an yi masa wa'azi ya fahimci cewa ana cin abinci ne a kashe yunwa. Sai da wa'azi zai gane wannan. Wannan bai fi kowa ya san haka abin yake. Fa ya'khuduna bi asbabiha al-maddiyya lil-wusul ila aghradihim wa hajatihim ad-dunyawiyya. Saboda haka ashe tunda abu ne wanda yake kusa da ɗan adam, kaga ɗan adam yana da damar yayi bincike akan waɗannan abubuwa don ya ƙara faɗaɗa tunaninsa, ya kuma ƙara gano wasu abubuwa da yake buƙata ya amfana da su. Shine wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. To wannan ita ce sunanul ilahiyya fil kawn, sunanul ilahiyya al kauniyya. To sai ɗaya kashin shine sunanul ilahiyya fil bashar, wa yusammiha ba'dhum as-sunan al-ilahiyya al-ijtima'iyya. Ana kiranta sunan ilahiyya fil bashar ko kace al-ijtima'iyya.
فهو القانون القدري الشرعي الذي يتعلق بخضوع البشر له باعتبارهم أفرادا وجماعات وأمما، فهم خاضعون له بحسب تصرفاتهم وأفعالهم وسلوكهم في الحياة، وما يكونون عليه من أحوال، وما يترتب على ذلك من نتائج كالرفاهية أو الضيق في العيش والسعادة والشقاء والعز والذل والرقى والتأخر والقوة والضعف ونحو ذلك من الأمور الاجتماعية في الدنيا، وما يصيبهم في الآخرة من عذاب أو نعيم. وأن السنن الإلهية في البشر تجي سنة قانون الله القدري الشرعي. القدري saboda komai yana tafiya ne cikin kaddara, babu wani abu da yake fita da kaddara a aikin Allah, komai muqaddari ne. Na kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Saboda haka babu wani abu da yake fita daga cikin kaddara ta Ubangiji. Saboda haka koda sunan ilahiyya albashariyya din ita ma ƙarƙashin kaddarar Allah take gudana, amma kuma tana da alaka da shari'a. Muka ce tana da alaka da shari'a, tana da alaka da al'amr wan nahi. Abu kaza Allah ya umarni da shi, abu kaza ya hana. A ce ayi imani a guji kafirci, ayi biyayya a guji saban Allah, ayi wa Allah subhanahu wataala biyayya a guji saba masa. Waɗannan su ne shari'ar. To kanun ne, doka ne da yake da alaka da kaddara kuma yake da alaka da shari'a. Gwargwadon yadda mutane suka riƙe wannan, gwargwadon kuma abin da za biyo baya na sakamako, na jin daɗi, na sa'ada, na ƙarfi, na ɗaukaka, na girma da sauransu, ko kuma abin da yake akasin haka. Gwargwadon yadda suka riƙe wannan sunnar, gwargwadon yadda za su samu ɗaukaka, gwargwadon yadda suka sake ta, gwargwadon kuma yadda za su samu ƙasƙanci da rauni. Wa antumul a'launa, ce in kuntum mu'minin. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Duk wannan za mu ga cewa nata'ij ne da suke biyo baya bayan riko da wannan sunna alqadariyya shar'iyya. Ash-shar'iyya ita ce sunnar Allah al-bashar. Za ga wasu mutane wani lokaci sun samu ɗaukaka, wani lokaci Allah ya kasa da su saboda asbab na sakin wannan dokoki na Ubangiji subhanahu wata'ala da ya shimfiɗa musu. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Saboda haka da suka saki hanyar Allah subhanahu wata'ala, sunnar sa ta gudana a nan shine ya ruguza wannan ƙarya, wannan alƙaryar. Wa tilka qaryatu ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. وقد عبر عن هذا القانون العز بن عبد السلام بقوله. العز بن عبد السلام تفسير ابن عبد السلام اختصار لنا تفسير الماوردي النكت والعيون. To ga yadda ya kira, yadda ya bada bayanin ita wannan sunnar, ita wannan dokar. Yace sunnatullahi tariqatuhu as-salifa fi nasr rusulihi wa awliyaihi ala adai. Sunnatullahi tariqatuhu, ce sunnar Allah ita ce hanyarsa, as-salifa wacce ta riga ta gabata, fi nasr rusulihi wa awliyaihi ala a'daihi, manzanninsa da masoyansa ya ba su nasara akan makiyansa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa as-sunna hiya al-'ada allati tatadammanu an yuf'ala fi ath-thani mithlu ma fu'ila bi nadhirihi al-awwal, ولهذا أمر الله تعالى بالاعتبار. Wannan ita ce sunnar Allah. Me Allah ya yi wa na farko da ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to irinsa zai yi wa wanda zai zo daga baya, shi ma irin abin da ya yi. Shi ne sunnar Allah. Na farko ya yi abu kaza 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 kaza, to irinsa da zai biyo baya ya yi irin wannan, to shi ma abin da Allah ya yi wa na farko shi zai masa. Wannan ita ce sunna al-ilahiyya fil bashar. Shi yasa Allah ya ce a yi itibari, a ɗau izina. Yasa ya ce a ɗau izina? Saboda in ka kula da me ya faru, wato idan an ce gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Wa yaqulu al-ustaz Muhammad Rashid Rida fi tafsir sunnati Allah fi al-bashar, ay inna amra al-bashar qad jara ala turuqin qawima wa qawaid thabita iqtadaha an-nizam al-'am, wa laysa al-amru unufan kama yaz'umu al-qadariyya. Ba haka abin yake kasancewa kwatsam ba tare da Allah ya riga ya kaddara abin ba, Komai da ka sani, Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara shi akan wasu hanyoyi wanda suke miƙaƙƙu. To waɗannan sunnoni guda biyu, sunanul kauniyya al-ilahiyya da sunanul kauniyya al-bashariyya, akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu. Akwai abubuwan da ya haɗa su, akwai kuma abubuwan da ya raba su. To shine zamu kalla yanzu. Wa tashtariku, shine al-ishtirak wal iftiraq bayna sunnati llahi fil kauni wa sunnati fil bashar. Tashtariku as-sunan al-ilahiyyah fil kawn wa sunan al-ilahiyyah fil bashar, dukkaninsu sun yi ishtiraki, sun yi tarayya a me? Fi kaunihima yattasimani bil umum, sun shafi kowa da kowa. Sunnatullahi fil kaun ta shafi kowa da kowa, sunnatullahi fil bashar ta shafi kowa da kowa. Saboda haka suna da umum da shumul. Sannan wa annahuma muttafiqan fil masdar wal khalqi wat taqdir. Waye ya halicci abin, waye ya samar da shi, ya kaddara shi? Shine Allah. Duk sun haɗu anan. Wal ahdaf al amma, da manufofinsu gaba ɗaya. Manufofinsu shine dan adam ya ji cewa shi bawa ne, kowane abu ya ji cewa shi a ƙarƙashin Ubangiji subhanahu wata'ala bawa ne. Wannan shine al-ahdaf al-amma. Fa masdaru sunan wal qawanin allati tahkumu al-ashya wahida ko wahid, shine wa huwa Allah tabaaraka wa ta'ala. Wa masdaru al-ashya, abubuwa, wal ahya allati tutabbaqu alaiha tilka sunan wahid, wa huwa Allah tabaaraka wa ta'ala. Da su abubuwan sunan din, da su waɗanda ake ɗabbaƙawa sunan din akan su, halittun da sunnonin suke hawa kansu su yi aiki, dukkan su maɓuɓɓuga su ɗaya ce, shine Allah. Shi ya samar da su, ba wani abu da ya samar da kansa. Fa huwa allazi khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira wa ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa hiya jami'an tumathilu madhharan min madahir qudrati Allah wa hikmatihi wa ilmihi. Dukkan su, da sunan ilahiyya alkauniyya da albashariyya, dukkaninsu suna nuna wani abu na hikimar Allah da kaddararsa, wani abu da yake nuna maka hikimar Allah subhanahu wataala, yake nuna maka cikar kaddararsa da ikonsa da cikar iliminsa, wa sa'iri asma'ihi wa sifatihi. Wa kullaha wujidat li maslahati al-insan. Nan ma sun haɗu, dukkaninsu an samar da su ne don maslahar ɗan adam. Sunan kauniya Allah ya yi su don maslahar ɗan adam. Sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Taskhir ne na Ubangiji dan ka amfana. Haka nan abinda Allah ya saukar na shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, in kai kaza ga sakamakon sa, in kai kaza shi ma ga sakamakon sa, shi ma wannan dan maslahar ka ne. Saboda haka anan duk sun haɗu. Wujidat li maslahati al-insan wa intizam shu'un al-hayati wal ahya. ولهذا فإن بينها من التناسق والتكامل ما يكون بين أفراد الأسرة الواحدة. Saboda haka suke da alaka da juna da taimakon juna. Sunnar kauniya da sunnar ilahiyya tare suke aiki, ba kowace tana aikin ta ita kadai ba. Duka akwai tanasuq a tsakaninsu, akwai tuntuɓar juna da fahimtar juna da aiki tare. Kamar dai a ce 'yan gida ɗaya wanda suke family ne guda ɗaya, suna aiki iri ɗaya, suna taimakawa junansu, suna da kuma hadafi guda ɗaya. To wannan kaga duk anan as-sunan al-ilahiyya da al-bashariyya da al-kauniyya sun yi ittifaqi anan. To a ina suka rabu? Wa yaftariqani fi ma yali, ga abubuwan da suka raba su, kamar abu guda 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 huɗu na ambata anan, wanda suka raba sunnar ilahiyya fil kaun da sunnar ilahiyya fil bashar. Anna sunan al-kauniyya wadihatun madbutatun bayyina. Shi yasa aka ce kowa da kowa yana gane ta bil fitra, saboda bayyanarta. Ba buƙatar sai an yi mutum wa'azi, an karantar da shi, an ja hankalinsa, an tsoratar da shi, sannan zai gane sunnar Allah fil kaun. Ya san in ya sha dafi mutuwa ce, ba buƙatar sai an ja kunnensa cewa kakka dafi ne, eh dafi ne, to sai an ja kunnen kan ce kakka sha, ba buƙata. Wuta tana ci balbal, ka zo ka shiga, ka shige ta, yana buƙatar sai an ma wa'azi? Ba buƙata. Wuta ce, in ka shiga ƙona ƙona za ka yi. Inda mutum da hankalinsa, ba dabba ba, ba ko dabba ce ta san abin da zai cutar da ita. To ita sunna alkauniya wadiha ce, bayyana ce, kowa ya san da ita. Yashulu at-ta'arrufu alaiha bihaythu idha urifat amkana al-hukmu ala nata'ijiha. Shi yasa duk wani abin da yake sunna ce ta kauniya, kawai so ake asanta. Hanyar kawai ka santa, in ka santa shikenan zaka san nata'ij ɗinta. In ka san wuta tana kuna, shikenan ka san cewa duk abin da aka samu za ta ƙone shi. In ka san abin nan a fridge, in an sa abu yakan daskare, shikenan ka san abin nan in ya kai sanyi ya kai digiri kaza To zai iya zama ƙanƙara, shikenan. Daga zarar aka kai wannan sanyi ya kai wannan digiri, to ruwa zai iya zama ƙanƙara, shikenan. Ko zafi ya kai digiri kaza, zai iya zama, zai iya tafasa, shikenan. Saboda haka wannan abu ne wanda kawai sanin sa ne, daga zarar ka san sa zaka san natijarsa. Da inda aka ce maka kaza da kaza ya haɗu, to zai bada kaza, shikenan. Shi yasa ilimin kamar lissafi ne, ilimin sciences kamar lissafi ne. Kawai za a gaya maka ai an gane kaza da kaza in haɗa sai yana bada kaza, shikenan. Baya buƙatar sai an tsaya an yi ta maka dogon sharhi, an yi ta kawo maka hujjoji na hankali sannan ka gamsu. Yana wa min zalika ma'rifatu kusufi shamsi wal qamar, sanin yaushe rana da wani lokaci rana take kusufi, wani lokaci wata yake kusufi. Wannan duk suna cikin sunan kauniya. Asbab din kawai ake sani, in an san asbab din, an gane ko? Anna sunan Allah fil kaun tajri wa taqa bi tariq al qahr wat tanjiz. Bi tariq al qahr ba zaɓi, ba ka da zaɓi. At-tanjiz shine al'aniya, da zarar abu kaza ya faru to kaza ne zai biyo baya nan take, shine at-tanjiz, shine al'aniya. Na fassara maka shi da al'aniya, al'aniya daga al'an. Saboda haka da zarar ka sa hannunka a wuta, me zai biyo baya? Ƙonewa. Kuma baka da zaɓi ka ce ka yadda ka ƙone ko baka yadda ka ƙone ba, baka da zaɓi. Dariqatul qahr kuma wat tanjiz. Da zarar mutum ya sha dafi, to abin da zai faru da shi shine wannan dafi zai masa tasiri a jikinsa. Saboda haka wannan shine ita sunnar alkauniya, haka take, tana tafiya bi tariqati alqahr wat tanjiz. Amma sunanullahi fil insan, sunanullahi fil bashar, fa hiya sunnatun marina, ay ghairu qahriya. Ghairu qahriya, kana da zabi, yau kai musulunci ko ka ƙi. In kana musuluncin, ka bi doka, ka kauce wa abubuwan da Allah ya haramta, ko ka kauce musu, ka kauce wa riba da cin haram da zalunci, ko kuma ka ce ka musulmi na ma ka kauce musu ba. Saboda haka anan babu suna ce marina, akwai flexibility, an baka dama ku yi nan ko kaza. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tahtamilu khasiyat al-ihmal ba'd al-waqt li salih al-insan. Sannan tahtamilu khasiyat al-ihmal, ba ta da al'aniyya wa tanjiz kamar yadda sunnatullahi al-kauniyya take da shi. Saboda haka mutum yana saban Allah, ba nan take Allah yake kama shi ba, ai ba kamar ka sa hannunka a wuta ba nan take zaka ƙone. A Ubangiji yakan dan daga wa mutum kafa, yana tai, yana tai. Wa umli lahum inna kaydi matin, sa'astadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ta daga musu, ya ta daga musu dan maslahar shi dan adam kansa. Daga kafar da Allah ya yi wa dan adam anan saboda maslahar sa ce, wataƙila ya tuba kafin mutuwa ta zo masa, ya tuba, ba a kama shi nan take ba. An gane? Saboda haka ita sunnatullahi fil bashar laysa laha khasiyatu at-tanjiz. Ita Allah yana daga mutum kafa, ka saba wa Allah sai ƙyale ka har zuwa lokacin da ya ga dama. Wa in kanat tanfuzu wa taqa'u wa la budda fi nihayati al-mataf. A ƙarshe dai dole abin zai faru, in ka ƙici ba ka ƙi gani ba ne. Ƙarshe dai in mutum ya ƙi ji ya ci gaba da abin da yake, to zai ga natijar abin da yake ya faru da ƙarshe. Amma dai ba nan take da ya fara ba shikenan nan take abin ya biyo baya. Ɓarawo ne yana sata, an yi ma wa'azi an ma ya ƙi daina, wata rana zai shiga hannu. Wata rana rab, rana abin nan, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To na rana ɗaya ita ce natijar ƙarshen. To ita ma dai dole dai akwai natija, dole ce akwai natija, ba zai yiwu a tafi a haka babu natija ba. Sannan abu na uku, anna sunan ilahiyya fil insan ta'malu fi hayati al-umami khususan wal afrad umuman bi suratin mutashabika, fa hiya manzumatun wahida. Ta'malu fi hayati al-insan, fi hayati al-afrad, a ɗaiɗaikun mutane, tana aiki a ɗaiɗaikun mutane, tana kuma aiki a cikin al'umma gaba ɗaya, amma bi sura mutashabika, a haɗe suke. Shi yasa za ka ga cewa laifin wasu ya shafi wasu, wasu za su iya yin laifi, idan Allah ya tashi kawo uquba kuma ta shafi kowa. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasarmu da sauran wasu ƙasashe na duniya, ai ba laifin kowa ba ne, wasu ne suka yi sanadiyar Allah ya jarrabi mutane da wannan, amma kuma kowa take shafa. Taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka tana da alaka da kowa, Kuma ta'malu bi sura mutashabika, ba kamar sunan kauniya ba. Sunan kauniya wanda ya sa hannunsa a wuta shi zai ƙone. Ina kusa da kai ban sa ba, ba zan ƙone ba. An fahimta? Ita tana shafar kowace, tana aiki ne ita kaɗai. Rana da wata, kowa abin kowanne yana tafiya a falakinsa ne. Kullum fi falakin yasbahun, ba ruwan ɗaya da ɗaya. An fahimta? Saboda haka a gidanka kana da fridge, kana da kuka gas, kana da waye, kana da waye, wannan in ya lalace ba zai shafi wannan ba. Saboda haka sai ka tashi a rana ɗaya, abin nan, fankokinka ba sa aiki, amma firij ɗinka suna aiki. Kowanne yana tafiya a abin nan. Amma idan sunna ce kauniya, sai ka ga wake ɗaya shike ɓata miya. Sunnar bashariya. وليس الأمر كذلك في سنن الكون المادي، أي إن السنن المتعلقة بالإنسان لا تصح تجزؤها ولا أن تفسر بالعامل الواحد، وذلك لأن الإنسان فردا أو أمة كل لا يتجزأ، فهو في تأثره وتأثيره بالظروف والأحداث، كما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. To haka ita sunan bashariya take, tana da alaƙa da kowa da kowa. Mutum ɗaya sai ya jawo mutane da yawa, sai ya jawo mutane da yawa, kuma abin ya shafe su, kamar jiki ɗaya al'umma take. Kal jasadul wahid, idza shaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Abin da ya shafi, abin da ya faru ga musulmi a yaƙin Badar, a afwan, a yaƙin Uhud, ai ba duka ne suka yi abin da ya faru ba, wasu ne daga ciki abin ya zo ta ɓangaren su, kuma da aka tashi duka abin ya shafa, duka hazimar sai ta shafi duka aljaish ɗin, har ana cewa an kashe manzan Allah, an kashe manzan Allah. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Wa hiya wa in badat sunanan mukhtalifa fi zahiriha. A zahirin sunan kauniya albashariya, kowace sunna za ga kamar ita kaɗai ce. An-nasr wal hazima sunan lin-nasr wal hazima sunanun, wa li husul al-barakati wal amn sunanun, وللعقوبات سنن ثالثة، وهكذا، إلا أن بينها تكاملا وتبادلا في التأثر والتأثير، بحيث لا تحسم نتيجة سنة منها دون مراعاة جانب السنن الأخرى. Shi yasa za ga cewa a tare suke aiki. Nan gaba za ka samu tafsilin wannan. Mu karasa da cewa ga lokaci, bari mu karasa. Wa amma sunanul kauniyya fa kullu qanunun yastaqillu adatan bi shurutin idza tawafarat, kamar yadda muka ce, hasalna ala natija 100%. Falil ghalayani qanunun khassun mustaqillun bihi, ولتكون الماء قانون آخر، ولتجمده قانون ثالث. Kowanne yana aiki shi shi kadai. الرابع أن السنن الإلهية في الإنسان مع اتصافها بالمرونة فإنها مضطردة ثابتة. اتصافها بالمرونة، المرونة kamar yadda muka ce ba lalle ne nan take abin ya faru ba, amma kuma duk da haka sunna ce muttarida, wato tana tafiya ba ƙaƙƙautawa, babu wani lokaci da take yankewa. Wa thabita, kuma za ta caccanzawa, tana da al-ittirad wa thabat, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a cikin khasa'is na sunan ilahiyya fil bashar. Min khasa'isiha al-ittirad wa thabat, ba ta canza. Sabanin sunan kauniyya, as-sunan kauniyya qad tatakhallaf, shi yasa ake samu mu'jiza. Ko mu'jiza ai saba ma wani abu ne na abin da aka saba a halitta. A ce ruwa ya bubbugo tsakanin tsin yatsu guda biyu, wannan ba haka Allah yake gudanar da abu, amma yayi. Ko abin da zai zo ya faru a ƙarshen duniya, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, kaga sunna ce ta Allah al-kauniyya, amma Allah ya canza ta. To sunnar Allah al-kauniyya qad tataghayyar, laysa laha thubut, takan iya canzawa, musamman abin da za a ba wa annabawa mu'jizozin su. Amma as-sunan al-muta'alliqa bil insan bil bashar, wannan ba ta canza. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wannan tun daga kafa duniya har zuwa ƙarshen albina, wanda yake kyakkyawan aiki ya ga kyakkyawan sakamako. Ba lokacin da wani zai kyakkyawan aiki a bashi mummunan sakamako, ko ya munana kuma ya je samu kyakkyawan sakamako, ba zai yiwu ba. Saboda ka tattasimu bil ittirad wa bil thabat. An gane ko? ولا يمكن لها ذلك بخلاف السنن الكونية المادية، فقد تنخرق وتتخلف لتحقيق اضطراد السنن في الإنسان. بهذا جرت سنة الله الحكيم، وسيأتي توضيح هذا في بيان خصائص السنن الإلهية Almuta'alliqa bil insan. An ce mun lokaci yayi, gashi ko rabin, to mun gudubin doshi rabi. Amma dai ina fatan abinda muka ji ya sa mun fahimci inda takardar ta sa gaba da abinda takardar take tattaunawa a kansa. Za mu zo gaban abinda ya shafi khasa'is. Ina ga in an amince, sati mai zuwa ni zan fito insha Allah, wanda suka ga za su fito. Sunna ce wannan sunna ce ba kauniya bace, tattasibu bil muruna. Huwa.
Assalamu alaikum. Malam. Malam. Ban sani ba ko fahimta tambayoyin daidai ne, malam.
Eh.
A wannan zamanin da su ake sai mai da mutane arna. An raba su da imaninsu. An mai da su marasa addini. Mun sani cewa ko mu a nan cikin ƙasa Najeriya akwai ƙungiyoyi waɗanda ma na musulmai ne, amma waɗanda aka ƙirƙire su da sunan kira zuwa ga rashin addini, kuma suke samun goyon baya da tallatawa da yayatawa da ɗaurewa gindi da dokoki na irin ƙasashe namu, wanda irin waɗannan zantukan, malam, a gani na kamar zai taimaki mai da'awa ya zamto cewa ya yi makami da irin waɗannan zantukan don tattaunawa da irin waɗannan abubuwan da za su taso, domin da mun ƙi da mun so, idan abubuwan suka zo, waɗanda za a nema su ba da kariyan su ne masu da'awa. Na fahimci daidai, malam?
Haka ne, ka fahimta sosai.
Saboda haka, yan uwana, ashe wani shiri ne da za mu yi wa kanmu wato tazawud, guziri da shi ko tun gabanin abin ya faru. Balma yanzu abin ya faru. Idan kuka je Abuja, akwai wani taro da muke zuwa haka da matasa, suna sa Brothers Discussion Cycle. Malam, sai a kawo maka yara, musamman waɗanda suka yi karatu a waje, 'ya'yan manyan nan, ga shi nan dai wani lokaci ma da gemu ka gan shi haka, amma ya zo shi ma kwata-kwata shi baya Baya addini.
Ba addini.
Kuma musamman cikin mata, yanzu yawan matan da kake gani a social media, a TikTok, suna abu kana ganin kamar ba 'ya'yan musulmai ba.
'Ya'yan musulmi.
'Ya'yan musulmi ne. Wasu abubuwan shine sun fasa addini ne, sun fasa addini ne. Na sani ko sani cewa a nan garin ma, a cikin 'ya'yan manya-manyan mutanen garin nan, akwai wacce tana nan ta yawa tana da'awa zuwa kira zuwa gaba Allah. Kuma ana ji ana gani, mu ne da ya kuma za mu zo mu bata a yi muraja abun, a bitan abu. In akwai gurin da ba fahimta ba, shi ke da yiwa zuwa gaba sai mu nemi malam ya.